كانت الأقدار من مالك ملكي فسيان عندي ما يسر وما يبكي. ألا يا رسول الله يا خير مرسل سموت عن الأكوان فضلا من الملك.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة تركينا
إلى ذكر والهدي.
وأشكر ربا ألهم العبد رشده فأصغر أتباعي بريء من الشرك وذلك فضل الله حدثت شاكرا على وزل حق أو مجانبة شكي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ذكر والهدي.
وأشكر ربا ألهم العبد رشده فأصغر أتباعي بريء من الشرك وذلك فضل الله فالعبد عاجز على وزل حق أو مجانبة شك.
عليه صلاة الله
ثم سلامه
صلاة تركينا إلى ذكر والهدي.
Sheikh Ibrahim Yas wa sa'adatul anam. Wa ashkuru rabban, ina godewa Allah, allazi alhamal abda rushdahu, wanda Allah zai sa wa bawansa ya kimsa masa shiriyarsa a cikin zuciyarsa. Fa asgaru atba'i, ƙananan mabiyana, kananu kwayayayi, ‘yan kyankyaso, bari'un mina shirki, sun kuɓuta daga barin shirka, su nema wa Allah abokin tarayya. A wannan ƙananan mabiyana ma sun fi nan. Eh, Bafulatani ne ya ji aikin hajji so ɗaya aka ce masa Alhaji, ya ce a'a. Ya sake karawa aka ce masa Alhaji. Ya sake zuwa na uku aka ce ma, ya ce kai, in wuce nan mana. A to mitubi ƙananan mabiyana ma sun fi ƙarfin su nema wa Allah abokin tarayya. Malam Yusuf, muna godewa. Hausawa suna cewa in ka godewa rijiyar da ta baka ruwa, to ka godewa, ka godewa gugan da ta ja ruwan ta baka. Wato ni ina godewa Lawan Triumph. Godiya muke yi dubu-dubu, buhu-buhu. Muna mika masa godiya buhu-buhu. An bayan zancen? Don yana taya mu aiki. Kawai zancen ko? Fasa ta zukuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ba na gaya muku ƙarshen wahabiyawa ya zo ba? Kuma ga bayan zancen ba? To saboda haka yau aikin da yake yi mana, ‘yan ɗari kawai ba su taɓa yi ba. Ɗan in muka ɗauko al'ukudu durriyu da kanmu za mu fasara, za a ce kariya ne. Ka gane ko? Amma yanzu shi da kansa ne ya ɗauko yake tukawa. Ka bayan zancen ko? To ga mu kansa yau ma. An bayan zancen? Don abubuwan da muke samu a tare da shi, dole mu gode masa. Ba don komai ba, saboda ya taya mu aiki, kuma aikin namu ya sauwaka mana. Yanzu da bakinsa yake karantawa, ko ba haka ba? Yana nuna mana cewa ai shi zai sarkaka nasa ya ɓata namu. To sai gashi nan batan nasu shi yake tabbata a fili yanzu.
Duk abin da ake ce mana mu 'yan bidi'a ne, gashi nasu yana fita fili. Ba dole mu gode masa ba? To satin nan ma ya yi karatu, bari mu biyo kansa. Amma ina so in sa jawabansa kafin mu yi masa ta'aliki, ko? Ko ba haka ba? Yawwa, ga wani bayanin da ya yi kafin mu zo kan karatunsa.
Shehu Tijjani yana iya taimako irin yadda Allah ya yi. Shi ya ce duk inda wani muridi na yake, wata musiba ta same shi, ya kira da zan kawo masa agaji. Ba abin tambaya, wannan musiba ce kuma musiba ba ce? To shi Shehu Harazimi bai san da wannan nassin na cewa in musiba ta shafe shi ya kira ba? To mu kaddara shi bai sani ba. To shi ne da ya ne aikin bai sani ba, ya sani, to bai sa bai je ba? Shi yasa shi Ahlus Sunna ba za ka iya rufe bakinsa ba, saboda shi a wajensa ba masumi sai annabi. Annabi ne kawai za ka gindaya mana magana ta kare. Amma shi yana ganin wani ya cika bakin ce Ibn Taymiya ya ai, shi ma Ibn Taymiya ya to kuskure ne in yayi sai ne.
Yawwa. Malam, in mafaɗin zance fa ya zama mahaukaci ne, masu sauraro fa ba mahaukata ba ne. Yanzu nan da farko dai, yanzu a nan maganan da yake yi magana ce ta kashfu da aka yi wa Shehu Tijjani. Ya ga Shehu Aliyu Harazimi ya ja aya, ya shiga hali, ya suma. Sai suka ɗauka mutanen a Madina, a inda aka yi yaƙin Badar, sai suka ɗauka ya mutu ne, sai aka cire shi aka binne shi. Ka fahimci zancen? To shine sai Allah ya nuna wa Shehu Tijjani cewa fa ga almajirinka Shehu Aliyu Harazimi, ayan da kace kar ya karanta a rauda, shi ya yi shauki kafin ya isa raudan ma ya karanta, sai ya shiga hali, sai ya tume, sai ya faɗi ya suma. To shi ne sai su mutane suka ɗauka mutuwa yayi. Dala mutane dubu nawa suke suma a yanzu a zamanin nan ma ake binne su? Ka gane ko? To wannan shine sai Shehu Tijjani Allah ya masa kashfu, ya gani, ya faɗa a mukaddiman aiko, kuma ya yi bayani akan kashfu ɗin. To kashfu nan ga Madariju Salikina, raba gaddama. Allah sarki duniya. Ka fahimci zancen ko? Ga kashfu ɗin, malaminka Ibnul Qayyim ya tabbatar akwai kashfu. Wannan na ɗauka ne, gashi nan, in kana da shi, shafi na 179, amma ni zan karanta shi a cikin waya na saboda zan fi gani sosai, ko ba haka ba? To ya tabbatar akwai kashfu, amma ya fara magana ne tun daga shafi na 177, babul mukashifatu, babu guda ya ware mata. Gaba zancen ko? Babu guda na kashfu, kuma ya ce akwai alkashfu a sahiha, kashafi, ka gane ko, wanda yake ingantacce, shari'a ya yadda da shi. An fahimci zancen? Malam, za mu ba shi karatu ba cikin aljihunsa. An fahimci zancen? To ga alkashfu sahiha, ya ce babul mukashafatu. Qala sahibul manazil, babul mukashiba. Sahibul manazil ya ce wannan babi ne na kashafi. Ma'ana aka ce kashafi, Allah ya yaye maka kaga abin da duk duniya ba mai gani in ba kai ba. Shine ma'anar kashfi. Kuma ya tabbata a cikin Alkur'ani, kai a cikin sahabbai ma ya tabbata. Sayyidina Umaru a ranar Juma'a yana kan mimbari, Allah ya nuna masa mayakansa suna wata duniya. A yau a lokacin in abin in zaka tafi a wannan lokacin, tafiya ne na wata 2. Sai ya ce musu, yana cikin huɗu ba fa, aljabalu aljabalu ya sariya. Sai bayan ya gama ya sauka, ka ce, ya amirul mumina, mun ji kana wata maganan da babu shi a cikin hudubar taka, ba bai yi kama da maganan da kake ba. Ya ce, eh, ina magana ne da kamandodi na a filin daga. Kamar zancen ko? Su wayannan kuma da suka zo Suka ce ranar Juma'a, rana kaza, wata kaza, mun ji muryan Amirul Muminina yana yi mana magana, ya ce mu shiga bayan dutse. Muna shiga sai muka samu galaba akan wayannan mayaƙan, muka hargiza su. To kaga ai alkashafu kashafi ai kaga ba za a yi inkarin ta ba ko? Sayyidina Abubakar ya zo mutuwa. Duk wannan Madarij Salikina Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin nan. Sai na Umaru, sai na Usman yana zaune kawai sai wani a cikin gidansa, sai wani mutum ya shigo masa. Yana shiga sai ya ce, ya mutane suna shigo min da alamar zina? Sai wannan sahabi ya gigice, ya ce, a wahayi ba da Rasulillahi? Shin akwai wahayi ne bayan kuma manzo Allah ya tafi? Dan shi wannan mutum ya ji tsoro. Kafin ya shigo wajen sai na Usman din, ya ga wata mata akan hanya, ya ɗan yi romasin ɗinta. Ko baka fahimta, Malam Yusuf? Kun gane turancin aiko? Yawwa. To shine yana shiga wajen Sayidina Usmanu, ya ce, ya mutane suna shiga min da alamar zina? Shine ya gigice ce, a wahayi ba da Rasulullahi? Shin akwai wahayi ne bayan manzon Allah ya faku ba? Kaga manzon Allah lokacin shine Amirul Muminina. Manzon Allah yayi wafati, sai na Bakar yayi wafati, sai na Umar yayi wafati. Sai ya ce, a'a, wannan firasa ce ta muminai. Manzo Allah yana cewa, wattaqu firasatul mu'minina fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku guji shimfidar muminai, su suna gani da hasken Allah. Sai na Abubakar ya zo wafati, ga Nana Aisha a gefenta, ya ce, ya Nana Aisha, wannan kwanciya fa ta tafiya ce. Ku wanda za ku gaje ni mata uku da maza biyu, ku biyar za ku gaje ni. Nana Aisha ta ce, ya baba na koma gagen mutuwa ne? Ai mu mata biyu ne, maza biyu, mu huɗu ne ai. Gani Aisha da kuma Asma'u binti Rasulullahi. Wace ce guda ɗayan? Ya ce mata ta wance tana da juna biyu kuma mace za ta haifa. A lokacin babu scanning. Ba ka fahimci zancen ba? Yawa. To wannan shi ake cewa kashfu. In ka isa ka fito ka karyata. Ta da kwarabe harin ana magana. Kawai zancen ko? To shine a ƙarƙashin wannan ne fa Ibn al-Qayyim din ya kawo a cikin Madarijus Salikina, kansa ya yi gingirin. Da ya kawo wannan maganganun sai ya ce ai sharhinsa Ibn Taymiyya ma yana kallon Lauhul Mahfuzu. Magana ta girma. A wannan ƙarƙashin ya ce Ibnu Taymiyya in ya ganka ma zai ga me a cikin zuciyarka. Ya ce kai, Ibnu Taymiyya ya gaya min abin da nan da shekaru da dama zai faru ma. Ya ce fara'aitu ba'adu, na ga sashin abin da ya gaya min din sun faru, wana an taziru bi ba'du, ina sauraron sauran su faru. To in na Shehu Tijani kafirci ne, shi kuma na malaminka sunna ne? Yawa. To saboda haka Ibn al-Qayyim ya ce, qala Allah ta'ala fa auha ila abdihi ma auha, sai ya kafa hujja da wannan. Ka gane ko? Wa bihi ihtajaja bi isharatil aya anna Allah subhanahu wa ta'ala, cewa wannan aya yana nunawa cewa Allah subhanahu wa ta'ala kashafa li abdihi sallallahu alaihi wasallam ma lam yakshif li ghairihi. Allah ya yaye wa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bawansa, abin da bai taba yaye wa wani ba. Ƙarshen yayewa ai Allah ya cire hijabi, ai ya ga Allah. Ai wani ya ga Allah ne? Dama me Allah ya ce? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid allazi aqsa, ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu. Me Allah ya ce? Linuriyahu min ayatina. Dan mu nuna masa ayoyinmu ne. To Allah ya masa kashfu, ya ga komai, ƙarshe dai ya ga Rabbul Izzati. Ka bayan zancen ko? Wa adla'ahu amma ala ma lam yattali alaihi gairahu, ya sun kayo masa abin da bai sun kayo wani bawa ba tun da aka yi duniya.
Manzo Allah ya ga abin da wani dan adam bai taba gani ba. Allah ya masa kashfu ya gani. Ka bayan zance ko? Fa hasala li qalbihi al-karim min al-inkishaf al-haqa'iqi allati tahqaru balun ghayruhu ma khassahu Allah bihi. Saboda haka wannan shine abin da ya kawo a nan. Ka gane ko? Kuma ya sake kawo wasu ayoyi ma, ya ce wa nazirihi qawluhu ta'ala fagashiyahum min al-yammi ma gashiyahum. Qala shayhu al-mukashifatu mahabbatu sirri bainal mutabainaini, yuridu anna al-mukashifatu itlaqul ahad mutahabbina mutasabina sahibahu ala baɗini amrihi wa sirrihi. Wannan shine ya ce mu al-mukashifa din. To mu je al-mukashifatu sahiha. Mene almuka? Akwai bayanai da dama, ka gane ko? Wanda ya kawo yake cewa wa asar ruhahu bil qurbil hasa allazi laysa huwa ka qurbil mahsusi min al mahsusi hatta yushahidu raf'ul hijab, hatta bawa ya samu yayewan hijabi baina ruhihi wa kalbihi wa baina rabbihi, har Allah ya yaye masa hijabi a tsakanin ruhinsa da zuciyarsa da tsakaninsa da Allah. Allah sai ya yaye maka hijabi. Wannan fa wa yake magana nan? Ibnul Qayyim Jauzi. Ka gane ko? Fa inna hijabuhu huwa nafsuhu. Dan hijabinsa shine kanka. Hijabinka shine kanka, kai kanka din shine hijabi. Inda man arifa nafsahu Arafa Allah, wanda ya san kansa zai san Allah. To yanzu kai ne hijabin da ba za ka iya gane Allah ba. Ka gane ko? Ibn al-Qayyim ya ce wa karrafa Allah subhanahu anhu zalikal hijab bi hawlihi wa quwwatihi, sai Allah ya yaye masa wannan hijabi daga cikin ikonsa da karfinsa. Aqdal qalbu war ruhu hina izin ila rabbu, daga nan Allah ya yaye masa wannan zuciyar da wannan ruhin nashi a wannan lokacin hatta ya ga Allah. Yanzu wannan Ibn Qayyim fa yake magana, ba Shehu Tijani ba ne. Ka gane ko? Fasara bi abdihi ka annahu yarahu. Fasara ya abuduhu ka annahu yarahu. Sai gashi bawa zai da bauta wa ubangijinsa ka annahu yarahu, kamar yana ganin Allah, saboda an yaye masa hijabi. An fahimci zancen? To mu dawo al-mukashifatu sahiha. Malam, ka shiga uku ba. Mukashif, kashafi na hakika shine ulumun yuhaddisuha rabbu subhanahu wata'ala fi qalbi abdin. Wannan ba Jawahirul Ma'ani ba ne. Dan tirayon Ibnul Qayyim ne yake magana, ba ni nake magana ba, a cikin Madarijus Salikina. Shasa ina baiwa Lawan Triumph shawara ya zo ya karanta Madarijus Salikina daga farko zuwa ƙarshe. Sannan Al'ukudu da yake fassarawa ɗin nan, ya karanta shi daga farko zuwa ƙarshe. Daga ranar zai yi subhana rabbika rabbil izzati amma ya sifun, ya shafa, ba zai sake karatu ba. Amma yanzu abin da ya sake karantawa kawai zai karanta shafi ɗaya biyu da inda zai karanta a satin, shi ma ya gagara karantawa daidai. Kamar zancen? To saboda haka abin da yanzu yake wahalar da shi, duk abin da yanzu ya fara zuwa cikin yana ya fara gangara, ya fara sintan kansa cikin bala'i. Ta ban zancen ko? To yanzu abin da ake cewa kashfu sahihi shine ilimin da Allah da kansa zai zantarwa zuciyar bawansa. Wa yaqlihu biha ala umurin tuhufa ala gairihi, Allah zai sun kayar masa ilmukan da wasunsa ba su sani ba. Yanzu kaga Shehu Tijani shi kadai Allah ya gaya wa cewa gafa Shaul Aliyu Harazimi halin da yake ciki. Ka bai zancen ko? To sai ya kawo maganan aha waƙad yuwaliha waƙad yumsikuha anhu bil gaflati anha, amma Allah zai iya yi riƙe wannan ilimin idan ya gafala ga barin Allah. Ka gane ko? Ko kuma idan gainu faɗa an ka naqtul gaina fal ainu zahirun fa naqtukal aina al ain abdala kal gaina.
Shine gainu ɗin. Kaga yanzu gainu ɗin ya kawo shi anan. Yace idan wani rufi in ya zo ya rufe zuciyarsa, ya fara nisa da Allah, to Allah zai iya rufe wannan kashfu da yake yi masa ɗin, saboda yanzu ya dawo cikin halitta, ya fara mantawa da Allah. In ji waye? In ji Ibnul Qayyim. Ka gane ko? Allazi yaghsha qalba, wanda zai zo ya rufe zuciyarsa. Wa huwa araqul hujub, shi gaimu ɗin shine hijabi mafi taushi, ma'ana shine ƙaramin hijabi. Ka gane ko? Aw bil gaimu, ko kuma gaimu, shi kuma gaimu ɗin wa huwa aglazu minhu, shi yafi kauri akan, ka gane ko, a gainu. Aw biranin, ko kuma ran, ka gane ko? Wa huwa ashadduha, shine mafi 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 sanani din. Kaga yanzu wannan Ibnul Qayyim shi ya faɗa. To sai ya sake kawo magana ta jahilai, yake cewa to in dai haka ne, ai shi Shehu Tijjani da gangan ya aika shi Makka din dan ya kashe shi, tunda ya sani, me yasa bai kawo masa gudumawa ba? Ko ba ku ji ya faɗi hakan ba? Ai shine yanzu inda na danna din. Ka gane? Saboda haka shi ai an ce ma ya yi mitin da manzo Allah, ya yi tafiya ta minti 1 zuwa Makka. To me yasa bai je ya ceto shi ba? To idan ka kawo wannan babu, za ka iya ka kore allantaka na Ubangiji ma. Ka fahimci zancen? Yanzu wasu annabawa ba kafirai ne suka yanka su ba, suka kashe su, ko ba haka ba ne? Yanzu Allah ya gagara kenan ya ceci su da ya bari suka mutu? Lawan Triumph, ina tauhidin yake? Ai Allah shine mai yin. Ko ba zancen ba? Kuma idan Allah ya riga ya rubuta Aliyu Harazimi ta nan din ne zai rasu, kuma lokacin yayi, ko ba haka ba ne? Amma Allah ya nuna wa Shehu Tijjani ne ga halin da fa almajirinsa yana ciki. Yanzu a yaƙin Badar annabi bai yi nasara ba? Da aka zo yaƙin Uhud, ai annabi yana ciki, amma kafirai suka samu rinjaye, ko ba haka ba ne? Sai ka ce yanzu Allah ya kasa taimakon annabi kenan? Wani irin dakikanci ne dabba, wani irin wautanci ne. In Allah ya bashi ikon ya cece shi zai cece shi, amma na Allah abin da ya ga dama ya nuna masa shine masa itla'in abin da ya faru din. Kun fahimci zancen? Da Allah yanzu wannan mutum akwai tauhidi a tare da shi? To mu je, mun gama da wannan babu. Akwai maganganu da yawa fa, saboda muna da karatuttukan ne da yawa kashi-kashi. An bayan zancen? To mu dawo kan zancensa mu kara ji bayanai. Wannan fa karatunsa ne a satin can yayi.
الضابط السابع.
Yawwa, bayanin da kuma ya sake yi shine cewa mu fa Ahlus Sunna, mutum idan ya zo ya ce maka ai zai iya ce to ai shau Islam Ibnu Taymiyya ma ai shi ma ya ce kaza, to mu ai mu Ahlus Sunna babu wani ma'asumi a wajenmu, to yayi kuskure, kariya kake yi. Mu fa ba za ka yaudare mu ba idan mu abu ral yake. Billahi wani dattijo lokacin ina sai da goro a Maiduguri, sai ki yi maka haka, ce kaga, ya ce haka nake kallon ku. Ga gane ko? Wai in muna so mu masa wani dabara ne, sai ce kun gane, ce haka nake kallon ku. Ta bayan zancen ko? To saboda haka haka nake kallon ka. Ah, to yanzu da ka fara karatun Al'ukudu Durriyu, an gaya wa Shehul Islam Ibnu Taymiyyah radiyallahu anhu tabbatarwa kayi shekarun baya kuka ce kafirci ne, shirka ne, bid'a ne.
Ko ba haka ba? An cewa Ibnu Taymiyya sayyidina, ka sallake ka wuce. Baka ce a'a, wannan bidiya ne, mu ahlu sunna ba mu yadda ba, tunda annabi ma ba a ce masa sayyidina. Ba haka suka ce ba? Haramun ne a gaya wa manzon Allah ma shugaba. Shi wanda annabi da kansa ya gaya wa kansa, ana sayyadu waladi adama yawmal kiyamati, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu kaf gaba ɗaya idan aka tashi a ranar kiyama. Bai faɗa da kansa ba? Eh, kuka ce a'a, ba zai yiwu a gaya masa sayyidina ba. Ka zo ka tsallake, ko baka fahimta ba? Ka zo ka ce a ku alu sunna ku roko kuke yi Allah ya baiwa shekinanku aljanna. Muka ce kariya kake yi, gashi nan an tabbatar masa. Ko ba haka ba? Nakilat ila jannatil adni ruhuhu. An ciro ruhin Ibnu Taimiyya da aka ɗauka jannatul adni aka kai shi. Hurul ini wal gilmani tahdamu ilaihi. Hurul in da yara kanana suna yi masa hidima a yanzu nan a cikin aljanna. Yau ma akwai karatun fa. Ka zancen ko? To saboda haka inda gaske ya faɗa cewa suna gaya wa shehinansu, yanzu kuma a satin nan ya zo ya faɗa akan cewa istighfari Shehul Islam in wani abu ya shiga masa duhu a karatu sai ya saya cak. Idan ya saya cak sai ya karanta istighfari 1000 ko sama da 1000 ko kasa da 1000. In akwai adalci, me zaka ce? Wannan bidi'a ne. Kun yi challenge namu, wazifan da muke kun ce bidi'a ne. Wa ya samu? Kai ba ma haka ba fa, cewa ya yi ma la ilaha illallah, ba ma istighfari ba fa. Shugaban zikirori na duk duniya shine la ilaha illallah. Afdalu zikiri la ilaha illallah. Yace wa ya saka kai la ilaha illallah 1000 miliyan? Wa ya saka? Yace aikin banza kai. Sai gashi nan, ka gane ko? Daɗi na da gobe saurin zuwa. Sai gashi ya zo ya gani a cikin Al'ukudu Duriyu Ibnu Aikin banza ya yi Ibnu Taimiyya. Kuma na biyu, wa ya ce masa idan kana yin karatu, idan ka gagara ka yi istighfari sau 1000, shikenan Allah zai ganar da kai? Me Allah ya ce? Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Wa ya gaya masa ya yi istighfari 1000? Ya je ya tambayi malami. Wannan duka surkulle ne. Ana fahimtar karatu? Wannan ba duka ba shine maudu'in namu ba fa. An fahimci zancen? To saboda haka kaga yanzu karatu ya fara bayyana kansa. Ku tuna mun fa, za mu dawo kan istighfarin nan. To mu sake ji.
Tijjani yana iya taimako irin yadda Allah yake. Shi ya ce duk inda wani muridi na yake wata musiba ta same shi ya kira ni, zan kawo masa agaji. Ba abin tambaya, wannan musiba ce kuma musiba ba ce? To shi Shehu Harazimi bai san da wannan nassin na cewa in musiba ta shafe shi ya kira ba. To mu kaddara shi bai sani ba, to shi ne gayya mai aikin bai sani ba, ya sani, to bai sa bai je ba? Shi yasa shi ahlu suna ba za ka iya rufe bakinsa ba, saboda shi a wajensa ba masu sai annabi. Annabi ne kawai za ka gindaya mana magana ta kare. Amma shi yana ganin wani ya cika baki ya ce Ibn Taymiyya ya yi aishi.
Mu ahlu sunna ba a ginda ma mana dan Ibnu Taymiyya ba masu ba, annabi ne kadai ma'asumi. Satin da ya wuce ba mu kawo karatu ba. Manzo Allah ya ce inni bari'un mina salikati wal halikati wa shakati. Suka ce ligairihi. Wannan hadisi suka ce sai dai yayi aiki akan wani Ibnu Taymiyya. Malam, yau akwai karatu ba.
To kuskure ne yayi.
To.
Sai me?
Ibnu Taymiyya yayi kaza, to kuskure yayi.
Ma'asumi ne? Da an fahimci wannan maganar a nan ma da maganar ta kare. To amma biyar ban shan duka bari.
Malam ya fahimci karatu ba yanzu.
Wala ya ji karatun da muka yi. Eh, to baka ji komai ba har yanzu. Ibnu Taymiyya kafiri ne, mushriki ne. Bilali zalalawa, Ibnu Taymiyya kafiri ne, mushriki ne. An bayan zancen ko? Saboda haka ba ni na faɗa ba fa, ku kuka ce, kai ka ce zaka karanta Al'ukudu Durriyu, a cikin Al'ukudu Durriyu na karanta. Ni me nawa? Ba karantawa ba ne? Kuma ni taya ka nake yi fa har yanzu. Wallahi taya shi nake yi. Ka bai zancen ko? To yanzu mu dawo a karatun da ya wuce na satin jiya. Ya ce ina Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani na Shehu Tijjani, na Shehu Aliyu Harazimi. Yawwa, gashi nan. Bi shuhudihi wa nazratihi almahjubina ilaihi wal mahjubina ladaihi. Ka gane ko? Sai ya kawo maganan majzubi. To har ya kawo kalman majzubi din, yaushe aka samo ta, a ina aka faro ta. Shi da kansa ya ce a wani kaulin kalman majazubi a karni na huɗu aka fara jinta. Daga karni na huɗu zuwa yau shekara 1050 da wani abu ne. A wani kaulin ya ce a farkon karni na huɗu ne, ma'ana karni uku, shekara 320 aka fara jin kalman jazaba da majazubi. Ka fahimta zancen ko? To da Allah bai girmi babansa ba maganar ɗariƙa. Yanzu duk wanda muke shekara sama da dubu na mu duk batattu ne, sai kai da babanka ne shiryayyu. Amma ba ga yawa kanmu gaza ko kuma ka ce Ibnu Taymiyya ne kadai shiryayyu. Ibnu Taymiyya ba a yi shi ba fa sai bayan karni na bakwai fa. A karni na bakwai da 'yan ɗigo ne ya mutu. An haife shi ne a karni na shida da 'yan ɗoriya. Shekara 62 ya yi a duniya yana tabargaza. Ka bayan zancen? To mu dawo. Ya ce saboda haka a nan ne aka samu jazaba, har 'yan ɗarika suna cewa suna ganin Allah. To mu je zuwa a cikin Al'ukudu Durriyu za mu baka amsa. Kai malam, ka jawo kanka bala'i. Allah, ni kuma ba zan ji tausayinka ba. Ya in ji tausayinka na me? Ka bayan zancen ko? Wa shahadta mahbuban ta'ala sifatuhu, wa shahadta mahbuban bi aini basiratin, wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu, wa shahadta mahbuban bi aini basirati. La ilaha illallah. Wa ayanta maujudan, ya Ibnu Taimiyya, kaga wani samamme wanda yake ta'ala sifatuhu, sifofinsa sun ɗaukaka, rabbul izzati. Ibnu Taimiyya ya ga Allah. In ji Ibnu Abdulhadi a cikin Al'ukudu Durriya fi manaqibu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya Harra'i. Allah, ba ni na faɗa ba, ka yi guri a cikin littafin babanka na gani. Allah, sorry to say. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu. Ibnu Taymiyya, wa ayanta mawjudan, alwujudu lillahi aiko kaga samamme wanda yake ta'ala sifatuhu, sifofinsa sun ɗaukaka, rabbul izzati. Kai Ibnu Taymiyya kaga Allah. Wa shahatta mahbuban, kaga kuru-kuru, kaga masoyi kuru-kuru, bi aini basiratin, Da idon basira ka gani, ba da ganin zuciya ba, da idon ka ga Allah. Dungungun. Shi kuma ya ce a nan ne aka samu a 'yan ɗarika da sunan wannan jazaban har suke gani cewa suke cewa suna ganin Allah. Dattijo, shi wannan maganan fa, mu ɗarika Shehu Tijjaniyan fa gaba ɗayanta fa shekara 200 da 'yan kai ne Shehu Tijjanin gaba ɗaya, ba nisa ya yi ba ba. Wannan littafin kuma ana maganan shekara 700 ne da 'yan kai. A nan ne yake gaya mana cewa Ibnu Taimiyya ya ga Allah. Da Allah, Ibnu Taimiyya bai riga su dan anti ba? Eh? A to ai su in su ɗan anti suka ce sun ga Allah, ko sun bar sallah, ko su ‘yan hakika ne, wa ya fara faɗa? In ma Shehu Tijjani ne kace ya koyar, kafin Shehu Tijjani ya koyar, Ibnu Taimiyya bai koyar ba? To shi Ibnu Taimiyya nan fa ɗan ɗarika ne. Bari na ko littafin ya fi daɗi. Eh, akwai zaki, akwai romo. Eh, bilalezi aka ce Ibnu Taimiyya ɗan ɗarika ne kuma ɗan hakika ne. Ka gane ko? Tukunan a nan ɗin ba yanzu magana mun faɗa ba, wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuban bi aini basiratin. Suka ce to sharibta bi ka'asil arifina mudamatun. Ibnu Taymiyya ka sha giya, ko gulda ne ko sita ne, shine ban sani ba. Ila ila ila, gashi nan, sharibta bi ka'asil arifina mudamatu, ka sha giya daga kwaryar arifai. Kaji ko? Daga kofin arifai. Shine ban san wanne ne ba, gulda ne, sita ne, tramol ne, ni ban san wani irin giya ba, amma ya ce ya sha giya a kwaryar arifai, hakikatuha na hakika ɗin. Ka gane ko? Min sirri aini haƙiƙatin, daga sirrin ainihin hakika. Ibnu Taimiyya ɗan hakika ne na ƙarshe, shehin su ɗan anti. Ka fahimci zancen? Mala, akwai aiki a gaban ka ba. Sha sa na ce Ukudu Duriyu ba zai fassaru ba, yaro garaje kayi. Ka fahimci zancen? Kai malam, ban gaya muku ba. Bari nuna abubuwan kar su fita ba. Kun fahimci karatu? To mu je zuwa. Mahaukaci ya hau me? Lalle za a tafi. An fahimci karatun? To ku ji. Baiwarsa na hatimi ne, mushtahirin wannan mutumin bayyananne. Ma'ana irin baiwarsa baiwan Ibnul Arabi al-Hatimi ne, wani sufi babba a zamanin da in aka ce Ibnul Arabi al-Hatimi to shine Ibnu Taymiyya. Wa zuhuduhu, gudun duniyarsa, kadiriyun kamar Sidi Abdulkadir Jailani ne. To Ibnu Taymiyya fa dan ɗariƙa ne fa malam. Ka gane ko? Baiwansa ma aka ce kamar Ibnul Arabi al-Hatimi ne. Zuhudinsa kamar Shak Sidi Abdulkadir Jilani yake. To ina so in samo inda aka ce shi ɗan ɗariƙa ne. Ina ya shiga? Allah ka nuna min wannan abu.
Allah la ilaha illallah, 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 Allah la ilaha illallah. Ashe shi gurin ban sa masa alama ba, shi ya sa abin ya ban wahala. Shaihu tariqati wal haqiqati arifun warasal imamu wal ulumu fa haqiqi. Shaihu tariqati, Ibnu Taymiyya shi shaihin ɗariƙa ne, wal haqiqati shine shehi na 'yan hakika, arifun kuma shi arifi ne. To mu dawo, an fahimci karatun? Mu dawo, yau ma akwai karatu fa. Na gaya muku abin da na cicciro a wannan Ukudu Durriyo, wani abin fa ba zai faɗu ba, amma tun da taba mu yayi za mu raga. Nazalta ala ahlil makabiri rahamatun wa ankastahum min zulmati zulmi wa zama. Nazalta, ka sauka ya Ibnu Taymiyya, ala ahlil makabiri, a bisa ahalin makabarta, rahamatan, saboda kasancewanka rahama. Ibnu Taymiyya kasancewansa rahama, to ka sauka, ma'ana rahama ta sauka ga ma'abota 'yan kabari wanda suke cikin kabari. Yana akana ana binne Ibnu Taymiyya, to mutanen kabarin duk suka samu rahamar Ibnu Taymiyya. Wala Yusuf, wa ankastahum, ka samo su, suwaye 'yan kabarin, min zulmati zulmi, daga duhun zalunci. Ibnu Taymiyya ya samo su daga duhun zalunci. Su wanda suke cikin kabarin da Ibnu Taymiyya da ya same su, Allah yana zaluntar su. To shi to to ya ce ya samo su daga zuhun zalunci, wa yake zaluntar su a kabari?
A ku gaya mun to. Ba a wajen Allah suke ba? Wa an kastahum, ka kiyaye su ya Ibnu Taimiya. Ya kwato su a wajen Allah, saboda Allah yana zaluntansu. Wazzama da kuma kishi. Suna cikin kishin ruwa, Allah ya hana su ruwa. Sai Ibnu Taimiya ya zo ya ba su ruwa. Sai Ibnu Taimiya ya kwato su daga duhun zaluncin da Ubangiji yake musu a cikin kabari. Sha sa aka ce nazalta, ka sauka ya Ibnu Taimiya, ala alil makabiri rahmatan, kasancewanka kai rahama ne, to ka sauka ma mutane, ka zamo wa ma'abotan kabari rahama. Tabbacin cewa ka zamanto musu rahama, fa an kastahum, ka kiyaye su. Min zulmati zulmi, daga duhun zalunci, wazzama da kishin ruwa da suke ji, wanda Allah ya hana su su sha ruwa, kuma Allah yana azabta su saboda zalunci. To Ibnu Taimiya ya ji ya kwato su. To ba duniya ba ne balle in ce wani ne yake zaluntar su. A fami na Malam Yusuf, in a duniya ne zan ce to Malam Yusuf ya sa ka zalunce shi, ko ba haka ba? To a kabari, to waye ya je a zalunce shi a kabari? Kaga sai Allah. Duk wanda ya je kabari yanzu tsakaninsa da Allah ne. Ko mala'iku suna bin umarnin Allah ne, ko ba haka ba? To Ibnu Taimiya ya zamanto musu rahama, ya je ya samo su daga, an bayyana ko, daga duhun zalunci da kuma kishin da suke ji, duk sai ya ba su ruwa suka sha. Tramol, tramol, mu fa ba ma son tonon silili, amma shege ka fasa. Billahi la ilaha illa huwa. Saka kaburkal wasimi fi kulli saharatin sahaibu ridwanin bikin raudu wasuma. Kabarin Ibnu Taimiya abun siffantawa, saka ya shayar fi kulli saharatin, a kowane lokacin asubahi. Sahaibu ridwanin, ya shayar da su girgijen yadda. Ibnu Taimiya ya shayar da su girgijen yadda. To falizalika asbaha lil bariyati qudwatun. Saboda haka ne Ibnu Taimiya ya wayi gari ya zamanto kuduwa, abun koyi, abun bi, jagora, jagaba lil bariyati, ga talikai. Shi Ibnu Taimiya shi jagora ne ga duk al'umman duniya. In aka ce bariya, ka gane ko? Ko anamu, ka gane ko? To shi jagora ne ga talikai kaf gaba ɗaya. An bayan zancen? Fil asri, a zamaninsa, ma'ana fil asri, a zamani. Izu huwa, saboda shi Ibnu Taimiya fihi, a cikinsu, ƙudubun, shi ƙudubi ne. Ba mu muna cewa Shehu Tijjani ƙudubi ba? Ba muna cewa Shehu Ibrahim ƙudubi ba? To su ma shi ƙudubi ne. A ba 1-1 ba, ai ya kai 2-1. To ai Ibnu Taimiya aka fara gaya wa kafin muka gaya wa Shehu Tijjani. Dai shauti, tsakanin Shehu Tijjani da Ibnu Taimiya fa akwai kusan shekara 500 fa. Ka bar zancen ko? Shi kudubi ma ba karkace kudubi na wasa ba. A'a, Ibnu Taimiya kudubul mufarridi, kudubi ne faradi, shi kadai ne. Akwai kudubul jami'u, akwai kudubul fard, shi kadai ne a zamanin ba na biyunsa. Shi ne ake cewa kutubul mufarrid. Kun fahimci zancen? Mu je zuwa.
Iza sirta bi qasiyuna ala sara fihi darihul alimi mutafarridi. Malam, ku dawo da hankalinku. Ba sun ce su to yanzu idan Lawan Turamol ya zo ya ce muka karanta masa wannan, sai ya ce to sai me, Ibnu Taimiyya shi ma azumi ne, to kuskure ya yi. Kai ka isa ka faɗi ya yi kuskure? Kai ɗin banza, kai a me, kai awa a ɗariƙa, kai awa da ka zo ka ce wai Ibnu Taimiyya ya yi kuskure? Kai ɗin banza. An rubuta wannan tun Ibnu Taimiyya, Ibnu Qayyim yana da rai, ba su ce kuskure ba. Ibnu Kasir hatta ma ya ɗauko wasu abubuwan shi ma ya rubuta a cikin littafinsa. Malami na faɗa tafsiri, Ibnu Kasir fa babba ne fa, bahari ne fa sosai fa a kogin ilimi fa, ka gane ko? Amma ya rubuta a cikin Bidaya wan Nihaya an sha raguwar ruwar wankan Ibnu Taimiyya, bai ce kuskure ba, har ya ɗauka ya rubuta. A karninsa har aka fita ba wanda ya taba cewa wannan littafin kuskure. Aka yi shekara 200.
Damma baharan zahiran, ya taro teku majiyin kumfa, cike yake da kumfa, ma'ana rahama da arziki a cike yake a kabarin Ibnu Taymiyya. Bil fadli yakzifu bil ula wa sudadi, wannan kabarin Ibnu Taymiyya damma baharin zahirun, wanda yake teku ne, ya taro teku majiyin kumfa, bil fadli da fala, yakzifu yana jifa da falala. In ka je Ibnu kai shi yasa aka ce maka ka saya, Malam Yusuf. Kana da taurin kai, Malam Yusuf. An ce ka saya kar ka wuce, na ga kana nema kai ka wuce wajen. A kai ba arziki kake nema ba? To da ka ta gashi nan ga mai raba arziki. Ka gane ko? Ga falala, yakzifu yana ta jefar da falala, bil ula da ɗaukaka. In kana neman ɗaukaka, to ka je kabarin Ibnu Taymiyya. Wasu da ni, in kana so ka zama shugaban kasa ko gwamna ko chairman ko kansala ko member ko senator ko ka je kabarin Ibnu Taymiyya, zai baka kyauta. Malam, akwai 'yan iska ba duniya. In ban da rainawa mutane hankali, ku da kuke da irin wannan kazantan, wai ka ce za ka fassara littafin nan ta Al'ukudu Durriya. Kai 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 kai, an bayan zancen ko? To, basharun, shi mutum ne, yubashiru yana bishara, bilgina da arziki, man ja'ahu ga wanda ya zo kabarinsa. Duk wanda ya zo kabarin Ibnu Taimiyya, to Ibnu Taimiyya yana masa bishara da arziki. Wannan talauci duk yana ɗaukan ku kusa, kuna zaune kuna shan wahala. Yawwa, ya kamata ku nemi kabarinsa. Eh, mutanen Nigeria, talauci yana damunmu. To ga inda ake raba arziki. Ka gane ko? Ibnu Taimiyya yusurun, shi sauƙi ne. Yassiru, yana sauwakawa fuwadul ani muzahidi, ga zuciya mai raɗaɗi, mai fama da talauci da bala'i da masifa. To in kaje zai sauwaka maka. Me bukatanka? Kasuwa ce babu jari na duk ya kare, to je ka halatin mi. Allah ya zaga wani wata ramon muna taya shi fasara, ya sauwaka mana ne, don inda ba shi ya ɗauko ba, duk abin da muke faɗa da kariya. A shi ma ya cewa ana cewa Al'ukudu Duriyu, amma ba sa faɗin shafi, sai su faɗi magana. Ji yake kariya ne. Mu je zuwa. An bayan zancen ko? Ya lokaci ne? Ya bakiyan dole laili mutahibban. Ya bakiyan, ya mai kuka, tsulan laili, sawan dare, muntahiban, mai yawan kuka, sawan dare, la ya a malalu, kada kosawa ya bujuro maka, ala tsulal buka, saboda yawan kuka da kake yi saboda mutuwar Ibnu Taimiyya. Ka yi kuka kar ka gaji, ka yi ta kuka. Magana wancan hadisi a je a gefe. Ka yi ta kuka da daddare, ka yi da rana, ka yi. Akramakallahu, ka bari in ce a kar ka huta, ba hutu. Kai, Ibnu Taymiyya ne ya mutu ba. A haba malam, ya baki ya tsula laili, ya mai kuka sawan dare, mai zubar da hawaye, la ya ɓarika malalu, kada kosawa ya bujuro maka, ala ulal buka, saboda sawan kuka. Zai ka kara buka, ka kara kuka, ka yi ta kuka da daddare, ka yi da rana, ka yi satin nan, ka yi satin gobe, ka yi watan nan, ka yi watan gobe, ka yi shekaran nan, ka yi shekaran gobe, ka yi. Kai, Ibnu Taymiyya ne ba ya mutu. Mana Yusuf, ka kara. A'a, to me yasa? Zid fil buka, ka kara kuka, bidam'i, da hawaye, ha'ilun hamilu, kai ta zubarwa, kai ta zubarwa. Asa ya kusanta, ka gane ko?
Harrul wajihi, zahin fuska, yangasilu, za a wanke ta, bidam'ika, da wannan hawayen na da kake kenan. To da wannan duk ihu da kake nan za a saka maka da alheri, kai ta kuka. To me ya sa ka faɗi haka ya akramakallahu? Ko ba haka ai ya kamata mu tambayi shehi ko? Ka hana ni hutu, to me yasa? Wa alam, ka sani, bi anna sama wal ardi bakiyatu. Sani abin da yasa nace kai kuka, sama da kasa duk suna kuka tun da Ibnu Taymiyya ya mutu, ba su daina ba. Sama da kasa duk suna kuka tun da Ibnu Taymiyya ya mutu. Saboda haka me yasa Malam Yusuf kai ka daina? Kai ta yi, na gaya maka, kar ka rage kai, kar ka gaji, dare da rana kai ta bugawa. Saboda me? Sama da kasa bakiyatun, suna ta kuka ala Ibnu Taymiyya, a bisa mutuwar Ibnu Taymiyya. Wasahalu, tudu, wal jabalu, da duwatsu duk kuka suke yi saboda mutuwar Ibnu Taymiyya. Ka bai zancen? A na lillahi durrun Abil Abbas. Wannan karin magana ne. Min rajulin, daga wani mutum, ma an yura fil baraya misluhu rajulun, wanda ma an yura, ba a taba gani ba, fil baraya, a cikin talikai, rajulun misluhu, wani mutum kwatankwacinsa. Ba a taba gani ba tun daga Annabi Adamu har zuwa yau, ba a taba ganin kwatankwacin wani mutum irin Ibnu Taimiyya ba. To mu dawo, wannan ya kare, ya kawo maganan istighfari, ko ba ku ji ba? Ya ce abin da zai sa, ya ce wai wannan abin da Ibnu Taimiyya ya yi, ya ce ba bidi'a ba ne na istighfari 1000 da yake yi. An fahimta ko? Saboda ai shi wani lokaci ya yi 1000, wani lokaci ya yi dubu da wani abu, wani lokaci ya yi kasa da 1000. Ko ba haka ya faɗa ba? To saboda haka wannan din ba bidiya ba ne. Abin da ya sa namu ya zama bidiya, mu istighfari 30 kullum muke yi. Kai, wannan ya raina mutane hankali ba. Ya ce ai manzan Allah ya ce wa ana astaghfirullah fi kulli yawmin miyata marra. A wani hadisi wa ana astaghfirullah 70 marra. A wani hadisi wa ana astaghfirullah aksara min mi. Nace a'a malam, kariya kake yi a nan, girman kujeranka. Amma Usaini ni kam shi ma doctor ne, dan doktocin suna da yawa. Ka fahimci zancen ko? Amma kariya ne, ba hadisin aksaran miya. Hadisan dama guda uku ne. Kun fahimci zancen? Hadisi wa ana astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra. Akwai hadisin wa ana astaghfirullah 70 marra. Akwai hadisin wa ana astaghfirullah aksara min 70, fiye da 70, ba fiye da 100. Gashi nan hadisin Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin Madarijus Salikina. Ka gane ko? Wa ana astaghfirullah 70 marra. Manzala kala annabi sallallahu alaihi wasallam innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah aksara min 70 marratan. Hadisu sahih, akhrajahu Muslim. Hadisi ne ingantacce, Imam Muslim shi ya cire wannan hadisin. Innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin wa inni astaghfirullah aksara min 70 marratan, fiye da 70. To mu dawo, shi 1000 yake yi, 1000. Kuma inda har yanzu bai sani ba karatu. Albani ya rubuta littafi sukutum akan carbi, a ciki yake cewa duk wurdi, duk zikiri idan ka wuce 100, ya ce bidi'a ne. Eh, asafillah in ka wuce 100 duk bidi'a ka yi.
La ilaha illallah in ka wuce 100 biɗi aka yi, in ji malamin ku Albani. In na ce Albani fa, ba wannan jebu ba fa, na Albaniya bature ɗin nake nufi. An bayan zancen? Ya ce ka gane ko? Malam, ka sallama kawai, Ibnu Taymiyya dan biɗa ne. Ba inda Annabi ya taba cewa yayi 1000, kuma ba inda aka taba cewa idan karatu ya rikicewa mutum yayi istighfari 1000 Allah zai sanar da shi. Kariya ne, ba wannan. Kawai ka yadda dan biɗa ne. Sannan idan ka ce ai ku kullum 30 istighfari kuke yi, shi Ibnu Taymiyya yana sama yana ƙasa. To akwai wazifa na Ibnu Taymiyya 40 kullum a cikin Madarijus Salikina. Ibnu Qayyim ya ce 40. Ibnu Taymiyya ya ce wazifa ne, man wazafa ya hayyu ya qayyumu 40 marratan fi sana'i subu'i lam yamut qalbahu. A cikin Madarijus Salikina Ibnu Qayyim ya kawo, ya ce duk mutumin da ya ɗauki wazifan ya hayyu ya kayyumu kafa 40, a ina ya samu? Kuma yana da lokaci, in ba a lokacin kayi ba to ba ta karɓu ba. Fi sana'i subu'i, a lokacin safe ya ce za ka yi, a lokacin asuba. In kayi bayan asuba ba ta yi ba, in kayi bayan azahar ba ta yi ba, in kayi bayan la'asar ba ta yi ba, in kayi bayan magariba ba ta yi ba, in kayi bayan isha'i ba ta yi ba, sai lokacin asubahi. Kuma in kayi 39 bai yi ba, in kayi 41 bai yi ba, kafa 40 ya bayar. Kuma kullum man wazaba ya hayyu ya kayyumu 40 marratan fi sana'i subu'i, to in na haka me zai samu? Lam yamut kalbuhu, ya ce zuciyarsa ba zai mutu ba. Malam, za mu zo fa. Kaga ɗan ɗari kashi ma yana da wazifarsa. Ya fi mu da 10 shi. Yanzu shi ya fi mu da 10. Mu Shehu Tijjani, in ka ce a ina Shehu Tijjani wa ya ba shi ya yi 30, ina ya samu? To Ibnul Qayyim a ina ya samu 40 ɗin? A ina Ibnu Taymiyya ya samo? Dama an ce shi ma shehu ɗariƙa ne. To yanzu kaga a ɗariƙarsa, a ɗariƙar Ibnu Taymiyya, to ya hayyu ya kayyumu 40 ake yi. 40 nan kuma fi sana isubu'i, a lokacin ketawar asubahi. Shi ne wurdin ɗariƙarsa. Wanda ya makara shi kenan ya wuce shi. Kuma in ka saba adadin ba ta yi ba. Malam Turamol, ka shiga hannu fa. Billahi la ilaha ba kai saka kwato Ibnu Taymiyya a hannunmu ba. Ka shiga uku. Ka bar zancen ko? To sannan mu dawo, mun yi awa ɗaya. A to a sai a dakata. A to an daga shi kenan. Amma da akwai karatu, ya ce ba a yin a jam'i. Wa ya gaya maka, makaryacin banza? Wai ku kuna yi a jam'i. Za mu yi karatun sati mai zuwa. Ka gane ko? Akwai hadisai Buhari da Muslim sun kawo za a yi zikiri a jam'i, kuma kai Lawan Turamol kace ba za a yi a jam'i ba, makaryacin banza. Za mu dawo kanta. Allah ya kai mu sati mai zuwa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك.